Sauraron mu, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tare da Malam Jajusu da ke nan bayan NTA Gusau, shahararriyar wannan makaranta da aka fi sani Jawarul Islam da ke bayan NTA, inda muka ziyarce shi kuma muka zagaya a wannan makaranta. Kamar yadda kuka sani, a kwanakin baya mun tallata wannan bidiyo da kuma halin da wannan makaranta take ciki. Muka yi jawabi da shi, ya bayyana ma duniya irin halin da wannan makaranta take ciki. Kwatsam sai aka samu wani bawan Allah wanda ni da ni yaɗa wannan bidiyo ko kuma wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau bata san shi ba. Shi kanshi malam mai wannan makaranta, mallakin wannan makaranta, bai san shi ba har kawowa yanzu. Amma muka ziyarce shi ba don komai, don ya yi jawabin godiya kuma ya nuna ma al'umma cewa shi ɗan halat ne, an mai aiki kuma gashi zai gode. Malam Jajusu, da farko muna ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wani saƙo gare ka da saƙon godiya bisa ga wannan bawan Allah da ya saukar da dukiyar shi ya gina ma wannan makaranta ba don komai ba don sadakatin jariya?
To, na farko dai godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, a mai kowa mai komai. Na farko, na biyu godiya ta tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ɗa'ikin Allah. Na uku muna gode ma wannan bawan Allah wanda ba mu san kowane ne ba, wanda ya zo ya taka rawar kammala wannan aiki da sama da shekara 4 zuwa 5 ana yaya za a yi a kammala shi ba a kammala shi ba. Cikin iko Allah, cikin abin da bai kai wata guda ba, cikin kwana 29 aka kammala wannan aikin makaranta har har abin da kuke gani da abin da masu kallo suka gani. Aka kammala shi kuma ya ɓoye kan shi, bai yadda ya faɗi sunan shi ba ko a gano ko wane ne ba. To dama an ce ta inda aka hau icce tana ake sauka. Na yi imani da cewa zai kalli wannan bidiyo, zai gan mu cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin jin daɗi. Mutanen anguwa sun ta zuwa tun ran da an ka fara wannan gini, mutanen anguwa suka zuwa, mata da maza da iyayen yara, suna godiya, suna sa albarka, suna ta sa albarka, suna ta sa albarka har yau. Kullun mutane haka suka zuwa suna cincirindu haka zalika. Don haka wannan shine bakasudin da ya samu ka ce bari mu sake gayyatowa don mu ƙara yin godiya. Allah babu abin da za mu iya bashi sai dai mu ce Ubangiji Allah ya raya gidan shi, Allah ya raya zuri'ar shi, Allah ya saka mashi da mafificin alkhairi. Duk abin da yake nema na alkhairi Allah ka sada shi da shi. Allah duk abin da Allah ya roki Annabi Muhammadu da shi na alkhairi Allah ya tabbatar mashi da shi. Allah duk tsarin da Annabi Muhammadu ya roƙa a cikin Alƙur'ani zahiri da baɗini Allah ka tsare shi da shi. Dan alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya kiyaye mashi zuri'ar shi, Allah ya raye gidan shi, kada Allah ya mashi da dubarar shi. Allah in ɗan siyasa ne Allah ka ɗaukaka shi a cikin siyasar shi. Allah in ɗan kasuwa ne Allah ya bunƙasa shi a cikin kasuwancin shi. Allah in ma'aikacin gwamnati ne Ubangiji Allah ya bunƙasa shi a cikin ayyukan shi. Allah duk abin da ya cimma gaba ko ya sama gaba Allah ka biya buƙatun shi, ya sada shi da duk abin da yake nema. Allah duk abin da yake tsoro yake gudu komi tsanani ya Allah ka kautar da shi, Allah ka yaye mashi. Wallahi ba mu da abin da za mu gode mashi, godiyar baki ma ta yi kaɗan. Da za mu gan shi ko mu isko shi, za mu isko shi takanas ta Kano mu yi godiya, mu ƙara yin godiya. Sannan wannan aiki na Allah ne, kullum za a karanta Alƙur'ani lada za ta isa mashi ila yawmil qiyamati, mu mutu wasu su gada, su mutu wasu su gada, har Allah ya gada ƙasar shi da abin da asamanta. Da haka wannan aiki ne wanda yake na har abada, kuma duk wanda yake wannan aiki har abada ba zai ga abin da bai so ba. Da haka muna miƙa godiyanmu gare shi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya biya mashi bukatun shi, Allah ya saka mashi shari. Wallahi ya faranta mu dukkan al'ummar musulmi rai, kuma ko ina wannan labari ya kai garuruwa da wurare da inda baka tunani wannan labari ya isa.
Eh to yanzu Malam Jajusi, akwai tsare-tsaren da ka fitar da su kasancewa wannan makaranta an mayar ma da ita ta zamani.
Na'am.
Za mu iya cewa duk abin da ake buƙata kusan wannan makaranta an kawo ma shi kuma an sa.
Na'am.
Akwai wani tsare-tsare da ka fitar nan gaba?
Eh to a gaskiya dai yanzu haka ba mu kai ga cewa mun tsara wani tsari ba, saboda mafi yawan kaga unguwa ce ta talakawa, kuma karatun nan tsakanin da Allah Annabi ana yi ne kawai kuɗin Laraba ake biya ₦20, ₦30, ₦50, su ɗaya ne abin da muke ansa. Ko muna tunanin cewa za mu ci gaba da haka nan, saboda kaga wannan unguwa muna da 'yan gudun hijira da yawa wallahi. To mafi yawan su wallahi abin da ma za su ce yana musu wahala, balantana ma su biya ma 'ya'yansu kuɗin Laraba ko ₦50 ko wani abu. Abun yana musu nauyi, yana musu wahala. To idan muka ƙyale su kuma za su taɓe a ce ba arabi ba boko.
Yara sai su zama mutanen banza, su lalace. Alhali ga makaranta wadda aka gina fi sabilillahi, a ce mun kore su, ba su karatu addini, kuma alhali ya kamata mu zama sanadiyyar shiryar su, mu zama su zama mutanen Allah, su zama mutanen kirki wanda addini da al'umma zuwa gaba za su amfanar da shi. Wannan shine dama makaranta ce ta Allah, kuma an gina ta dan Allah, kuma mu ma za mu ci da karantarwa dan Allah, kuma akan haka makarantar take, kuma insha Allah akan haka za a ci gaba da tsarin. Insha Allah ban tunanin kila akwai wani canji da zai zo. In ma zai zo, to kila sai daga baya, amma dai zuwa yanzu dama makarantar ta dan Allah ce. Shi yasa ma ko can kaga ginin ta yayi wahala. To dan Allah ake karatu, ₦50 sati, ₦20, ₦10. Wannan su ne abin da ake ansa a sati, kuma a biya ma a haɗa abin da aka haɗa a ba malamai masu rirriƙawa da sauransu. Kuma kaga akwai almajirai wanda suke ba 'yan gari ba, wanda suna zuwa ne nan su yi karatu su yi bara. To kaga in aka ci kila a sa wasu kuɗi, to wallahi ina ganin za a waye gari kila makarantar ba kusan rabin ɗalibai ko ba kuwa, wasu sun kasa, wasu ba za su iya ba. A halin yanzu wasu ma abincin da suka ci ma yana musu wahala. To shi yasa muka tunanin kila mu batta a haka, illa sai dai kawai abin da kuma hali yayi. Yawwa.
Yanzu makarantar akwai abin da take buƙata ko kuma wani kiran ka ga wani abu da sauransu? Yanzu kasancewa wannan makaranta namu ya kamar komai ya kammalu. Ko akwai ɗan wani ɗan koke ko matsala haka? San rayuwa mai rai ajizi.
Eh, lalle gaskiya.
Kuma mutum bai cika ɗan tara ba, bai cika ɗan goma ba, ko ɗan tara ne.
Lalle. Lalle. Lalle, to gaskiya a muradin mutum kusan satin da ya wuce muka so mu fara tarikewa don a ci da karatu. Illa dai kawai ɗan abin da ya muna tsaiko saboda muna da matsalar ruwa. Ba mu samu ruwa ba waɗanda yara za su riƙa yin arwalla ko su shiga makiwayi ba. To shine muka deciding ɗin cewa mu samo drum don mu samu ruwa da za mu aza yara su riƙa samun ruwan arwalla, saboda yanzu kaga an riga an ma ƙofar makaranta ƙofar gate, da saɓanin muna buɗe. To yanzu muna so ya zama a ce ko shigo makaranta ya shigo sai a ruhi. In ka ga yaro ya hita lokacin tashi ne, saɓanin masu doja ko masu tserewa. To lalle yanzu ruwa kawai su ne damuwar mu a halin yanzu a cikin ita wannan makaranta.
An gina muku borehole ne ko dai wani abu?
Eh, gaskiya an gina borehole, amma dai gaskiya ba a biyi ruwa ba, ban ba a cimma ruwan ba. Lalle ba a cimma ruwan ba.
Menene dalilin da yasa bai yi ruwa ba?
To wallahi ban san dalilin da yasa bai yi ruwa ba, tun ban yi magana da masu borehole ɗin ko wani abu ba. Amma dai an gina borehole gaskiya, dan har hantak an aza, an yi wayarin ɗin borehole. Illa dai an zo a yi testing sai aka ga borehole bai yi ruwa ba. Ya abin nan ne. To sai dai kuma dama ɓangaren masallaci dama sai shine muna son bana mu yi tahajjudi kamar yadda muka saba yi can inda muke yi a waje.
Ok, kuna ma da kuna yi.
Eh, dama muna yin sallar tahajjudi da tarawihi. Yawwa, to dama shine muka so in Allah ya hore ko bayan Allah ko wane ne ma dai muna buƙatar kayan sauti da kuma unguwa babu wuta. Dama ka san ita wannan unguwa ta bayan NTA babu wuta, haka nan muke zanne cikin duhu. Yawwa, sai dai sola ya Allah kila ko janareto ko ɗan kafet ɗin masallaci wanda ba a rasa ba ma shi ma don muna buƙata, wanda in yanzu muka samu wannan su da ma matsalar masallaci daban, matsalar makaranta ruwa ɗaya ce. Yanzu da za mu samu ruwa gobe za mu shiga makaranta, shi ɗaya addamuwan mu da makaranta. Amma alhamdulillah wallahi ba mu da wata matsala komi, babu abin da muka buƙata.
Wani kira za ka yi duk da yake wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari, ya yi duk abin da ake yi, kuma aikin Allah ba aikin mutum guda ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Wani yana iya zuwa shi ma ya yi gudunmawar shi.
Eh, a so.
Ma'ana ƙila bayan wasu shekaru ƙila fenti take buƙata ko wani abu haka da sauransu.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku. Ƙwarai ku.
To wani kira za ka yi again ga masu hannu da shuni bisa ga wannan ƙoƙari da shi ya yi na ƙila kayan sauti ma wani yana iya cewa kai mitocin nan da ba bari ma shi ma ya ƙara, ba dan wai wancan da ya yi ba, dan ya yi ƙoƙari shi ma ya zo duk dai a yi tarayya ga lada.
Na'am.
Wani kira za ka yi ga masu hannu da shuni?
Ƙwarai da gaske. To kira zai yi da masu hannu da shuni, gaskiya su yi koyi da wannan bawan Allah, saboda abun koyi ne wallahi. Saboda na rantse da Allah duk abin da zaka ban mu ƴaƴanka na gado, wallahi bai fi a ce ka ban musu irin ka ban ma kanka irin wannan abin alkhairi ba. So da yawa mutum zai mutu, na rantse da Allah annabi, ƴaƴan shi ba za su iya haɗa dukiya ko miliyan dubu nawa ya bari ba za su iya gina mashi irin wannan wurin ba. Wasu wallahi ba za su iya maka taki guda ba. To ƙara ka ƙoƙarta kai ma kanka kafin ya zamanto a ce ana bi ɗaya za a yi amma ya za a yi amma ba. Wallahi to don haka wannan abu ne abun koyi wannan bawan Allah cikin komai, cikin masu kuɗi dubu wallahi tallahi irin su kaɗan ne waɗanda suka rage. Da haka kowa ƙofa buɗe take, wanda ya ji zai iya samu a kafet a cikin masallaci muna marhabin ko muna so muna ƙauna. Wanda ya ji cewa a shi haske zai tanada muna ko janareto ko sola, alhamdulillah muna maraba da shi ko muna ƙauna. Alhamdulillah. Haka wanda ya ji cewa a kayan sauti zai sa amplifier da speaker, la ba'asa. Wanda ya ji ma a ruwan shi zai jawo wa ya sa mana dan a cigaba da ibada, a yi sallah, a yi ibadu, to alhamdulillah wannan komi ana maraba da shi cikin komi. Kai har abin da ma ba a faɗi ba, in kaga ya dace da makaranta Tana buƙatar wannan abu. Alhamdulillah, wallahi muna maraba da shi, kuma muna buƙata, kuma muna so ita a cikin wannan makaranta. Shi aikin alkhairi bai da kaɗan, ko ya kai komi ƙarancin shi, Allah zuciya yake dibawa ya baka abin da kake so. Sakamako yana wurin Allah, amma babu wani wanda zai iya biyan ka ko ya ma wani abu. Kamar da yadda wannan bawan Allah ya ɓoye kanshi, bai yadda a san ko wane ne ba. Kai ka san in kana so ka san mai yi dan Allah, da ka kawo ganga ka kai ƙarshe. Ba wai misali yana yi yana ɗauka, ana ɗauka ana yaɗawa ko ana sa hotuna ko ana yin ba. Yanzu mu muka yi mun ra'ayi, ya kamata mu mai godiya dan godiyan mu ta isa zuwa gare shi, ya san eh lalle mun ji daɗi, mun yi farin ciki, mun ji daɗi, ba farin cikin mu bai misaltuwa. Wannan shine. Kuma Allah ya bada ikon taimakawa ga duk wanda yake da halin taimakawa, kowane iri ne. Mu ba kuɗi muka buƙata ba, abin da muka buƙata a sai mana speaker ko carpet ko ruwa na arwalla, kai ko butoci an ka ce ma za a samu, la ba asa makaranta tana marhabin da su, duk muna buƙatar su. Da ma abin da duk kasancewa ana amfani da shi a makarantar addini, muna buƙatar shi, muna maraba da shi. Amma mu ba dole sai kuɗi ko sai wani abu ba. Allah ya hore ma, kana da halin sayan buta, sayo ka kawo. Sadaqatul jariya ce, ayi arwalla ka samu lada. Wannan shine. Kuma Allah ya bada ikon taimakawa. Duk wanda ya taimako komi ƙarancin shi, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya lunka dukiyoyinsu, Allah ya ƙara ƙarfafa su a cikin yaɗa addini. Kuma da kuke wannan hidima ta addini, saboda sanadiyar ku ne wannan abu ya faru, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya ra'e zuri'a ku, kada Allah ya baku dubara ku, Allah ya baku fatahi mutlaki, Allah ya baku albarka a cikin rayuwarku da zuri'a ku, kada Allah ya baku da hikimar ku da dubara ku. Kuma Allah ya ƙara ɗaukaka gidan tibin ku, Allah ya ƙara faɗaɗa shi a faɗin duniya, Allah ya ƙara mashi albarka, kuma Allah ya ƙara muku fatahi duk inda kun ka samu kanku, Allah ya ƙara muku kabuli, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullah.